Yawwa, yanzu kuma zaka koyi yadda zaka jujjuya gaisuwa a cikin magana. Misali, ta iya yiwuwa yanzu gaisuwar ba kai zaka yi kai kaɗai ba, ta iya yiwuwa kai zaka yi, ta iya yiwuwa kuma labari zaka bayar wani yayi, ta iya yiwuwa labari zaka bayar wata tayi. Saboda haka to ƙa'idar wannan jujjuyawar ita nake so ka koya a wannan darasin. Misali na farko: I greet my parents everyday. I greet my parents everyday. Ina gaishe da iyayena kullum. Everyday kullum kenan, kowace rana kenan. To ita kuma fa sai aka ce she greets her teacher every morning. She greets her teacher every morning. Tana gaishe da malaminta kowace safiya. Kowace safiya. To abin lura a nan, ka lura da bambancin nan, ya aka yi ya zama I greet, nan kuma ya zama she greets? To bambancin yana cikin tense ɗin da ake magana ne akai. Kuma a ina tense ɗin yake? A everyday da kuma every morning, a nan tense ɗin yake. To abin tunda tare muke koya, kai ma ka je kayi abin da ake kira pair practice, ka samu wani kuyi tattaunawa kai da wani ta gaisuwa, ka bashi labari ya baka labari, ka faɗi ɗaya ya faɗi ɗaya, ma'ana kuyi cuɗanni in cuɗe ka, ma'ana tattaunawa wadda take ta cuɗanni in cuɗe ka. Na farko an yi amfani a misalan farko, ga su nan guda shida ne za ka yi. Na farko gashi, za ka yi amfani da I, ni, sai ka faɗi, ka haɗa magana jimla da wannan kalmar greet ɗin, ya zama kuma ka sa tayi daidai da abin da yake faruwa a yau da kullum. Na biyu kuma kayi amfani da we, mu, yawwa, mu. Nan I ni, nan we mu, nan you kai ko ke ko ku. Ana amfani da a turanci you tana nufin kai ko kuma ke ko ku. Sannan nan kuma kayi amfani da na huɗu, sai kayi amfani da he, wato shi kenan, namiji. Nan kuma kayi amfani da she, ita. A na ƙarshe kayi amfani da they, su. Ma'ana kamar misali can da kace "I greet my parents everyday", to nan gashi sai ka canza misalin, kayi wani abu, ka sa gaisuwar dai amma ba irin tawa ba, ka faɗi wani abun da ba irin nawa ba. Na biyu kayi amfani da we. Na uku kayi amfani da you. Na huɗu kayi amfani da he. Na biyar kayi amfani da she. Na shida kayi amfani da they. Abinda kayi, ka ɗau hotonsa ka turo min a cikin aji domin in duba, in muka zo tattaunawa in ma gyara, in muka zo tattaunawa ta live sai ya zamanto kuma a practical sai a gyaggyara abin da baka fahimta sosai ba. A ƙarshe kar ka manta da cewa English ba wahala.